Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Babbar magana. Rikici ya ɓarke a masana'antar Kannywood yanzu-yanzu da jarumi Nuhu Abdullahi da kuma Sadiq Sani Sadiq. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, jarumai biyun nan ba sa sa'insa a cikin masana'antar shirin fina-finai ta Kannywood, amma me ya haɗo su a wannan karan aka so a ji kansu? Duk da cewar yanzu abin ya lafa, tun da dama ba ma'abota faɗa ba ne gaba ɗayansu. Bara mu shiga gundarin abin da ya haddasa masu cece-kucen a kafafen sada zumunta ɗin. Idan ba ku manta ba, yau kusan sati 2 kenan da Honorable Nuhu Abdullahi ya haɗa gagarumin taro domin nuna wa 'yan ƙasa irin ayyukan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa Arewa yake ƙoƙarin ƙarasawa, wanda tsohon shugaban ƙasa Marigayi Muhammadu Buhari ya fara bai gama ba, shi kuma yake ci gaba da su. Inda Nuhu Abdullahi yake nuna wa jama'a shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana ci gaba da irin ayyukan titin da Buhari ya tafi bai ƙarasa ba. Akan wannan ne Sadiq Sani Sadiq ya fara sukar abin, inda tuni jarumi Nuhu Abdullahi ya mayar masa da martani kan abin da ya faɗa ɗin. Kamar wasa fa aka fara habaice-habaice, ga kuma abin da Sadiq Sani Sadiq ɗin ya fara wallafa a shafin nasa, inda ya rubuta kamar haka. Gyaran titi daga Abuja zuwa Kano, gina hanyar jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kano wanda zai wuce zuwa Maraɗi, da kuma ginin illan na zuwa ciki. Na zama confused ganin yadda wasu ke ƙoƙarin ƙwace credit na waɗannan ayyukan su ba wa oga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ni dai a iya sani na, babu wani project makamancin haka da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo Arewa, face ma kisan kiyashi da ya zuba ido ake ta yawan 'yan Arewa. Amma fa idan akwai abin alherin da ya yi ga mutanen Arewa, to kuna iya gaya mana. Iya abin da ya rubuta kenan. Sai kuma Nuhu Abdullahi ya ba shi amsa kamar haka. Tabbas akwai buƙatar a koma makaranta. Inda a ƙasa kuma ya rubuta haka: ka je ka nema wa kanka ilimi, me ake nufi da gwamnati? Na biyu, me ake nufi da bawa gwamnati kwangila? Na uku, me ake nufi da mobilization? Na huɗu, sannan ya ake ba da kuɗin kwangila? Na biyar, wane mataki-mataki ake bi wajen ba da kuɗin kwangila? Na shida, wane kaso ake kammalawa na aiki sannan a saka ba da kuɗin kason gaba? Na bakwai, sannan idan an kammala aikin, wane kaso yake ragewa a hannun gwamnati idan ta tabbata da ingancin aiki, idan ta tabbatar da ingancin aiki take bayarwa? Na takwas, sannan a wane kaso aiki yake a gwamnatin baya, sannan a wane kaso aikin yake a gwamnatin yanzu? Idan ka samo waɗannan amsoshin, za ka gane cewar maganar ka cike take da jahilci. Ka ji abin da ya wallafa kenan Nuhu Abdullahi. Sannan shi ma Sadiq Sani Sadiq ya ƙara wallafa rubutu kamar haka. Ba ɗan uwa, ya za ka yi saurin fushi haka har da saurin zagi? Mai ilimi fa baya zagi, sai alamun dariya. A ƙasa ya rubuta cewa simple magana ce fa kawai, tambaya ce fa na yi. Ke son jama'ar Arewa su bani amsa. Mai Tinubu ya wa Arewa? Da kansa a cikin wango gwamnati mai cike da ƙiyayya ga mutanen Arewa faƙat. Idan akwai sai ka ce gashi nan yayi kaza yayi kaza, ba zagi za ka yi ba. Amma ka fusata to ka yi haƙuri. Sannan Nuhu Abdullahi ya ƙara wallafa haka, ya ce, ni ba ɗan uwanka ba ne. Lokacin da Marigayi Muhammadu Buhari ya ƙarasa layin dogo daga Abuja zuwa Kaduna, aikin Jonathan ne, cewa aka yi an ƙwace Jonathan credit. Saboda gwamnati haka take kwantunitinta. Ba wani shugaba da ya taho da kuɗi daga gidansa, bare ya ce kuɗin gidansu ne, dole a biya shi credit. Na biyu, aiki kuma akwai aikin titin Lokoja to Abuja Expressway. Na san za ka fi sanin amfanin wannan hanyar. Ji dai abin da Nuhu Abdullahi ya wallafa. Sannan Sadiq Sani Sadiq ɗin ya ƙara wallafa rubutu kamar haka, inda ya ce, a ƙasashe da ke maƙota da Najeriya dukkansu suna ƙoƙarin nisanta kansu da Faransa saboda sanin illarsu. Tun daga nan dai Nuhu Abdullahi bai ƙara ce masa ƙala ba.
Kun dai ji irin tsamar da aka yi a daren jiya da Sadiq Sani Sadiq da kuma Nuhu Abdullahi. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.
Malam Abdullahi, barka da zuwa Dokin Karfe TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Bashir.
Ya gwagwarmaya? Ya siyasa, ya kuma harkar fim, ko da an ce ka ɗan ja baya da harkar fim.
Alhamdulillah da godiya. Eh, kusan hakan ne gaskiya, siyasa kuma alhamdulillah.
To, Malam Nuhu, akwai wani muhimmin taro da ka gabatar da ka kaddamar da wasu muhimman ayyuka na shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, wanda kusan ayyukan za mu iya cewa kamar an je kusan inda ake gindin abin aka ɗauko wa'innan ayyukan.
It's an honor to address you today as someone who is deeply interested in the future of Nigeria, especially the future of Northern Nigeria, where I hail from. We are not gathered here for politics, but for us to reflect on the real and tangible progress recorded under the leadership.
Shin me ja hankalinka ta cewar ya kamata ka ɗau a irin wannan matakin, ba wai a zo a ba da labari ba, a ji a ɗauko in ainihin inda aikin ake gudanar da aikin?
Watan kamar yadda ka sani kuma kamar yadda muka gayyaci 'yan jarida, mun gabatar da waɗannan ayyuka ne saboda irin yadda mutane suke yin ƙorafi cewar ba abin da ake arewacin Najeriya. So wannan aiki da muka ɗauko yi, mun yi shi ne saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko, mutanenmu da al'ummarmu ta arewacin Najeriya su san a ina ake kuma me ake yi musu. Abu na biyu kuma, abin da suka sani su yi godiya. Sannan kuma abu na uku, ya zamto in akwai buƙatar ƙari, an samu wani matattakala ko kuma wani tsani wanda mu ma za mu zama wa al'umma wajen isar da irin waɗannan buƙatu nasu ga kuma shugaban ƙasa. So wannan dai muna gabatar da wani aiki ko kuma gabatar da wani aiki ne domin mu sanarwa al'ummarmu ga abubuwan da shugaban ƙasa yake yi, kuma abubuwa ne na zahiri. Mun je wannan gurare, mun ɗauko yanayin aiki yadda ake yi, kuma yanayin yadda shugaban ƙasan ya samu aikin, kuma da yanayin yadda ya gudanar da ayyukan a cikin shekara 2, shekara hudunsa, sannan kuma da kuma fatan kammala ayyukan a cikin wa'adin shekarunsa na yanzu ko kuma masu zuwa insha Allah.
Amma su ayyukan da ka kaddamar, shin wanda shugaban ƙasa ya gada ne ko kuma wanda shi ya fara ne da kansa?
Duka akwai biyu, akwai waɗanda ya gada, akwai kuma waɗanda shi ya fara assasa su. Misali, mu fara baka da na wanda ya gada. Akwai aikin Kano zuwa Maraɗi. Wannan aikin kaso 5 ya same shi. To kamar a ce sharan fili na aikin da layin dogo daga Kano zuwa jamhuriyar Nijar a Maraɗi. To a wannan kaso 5 ɗin da ya same shi, yanzu aikin ya kai shi kaso 60. So kaga ya yi kaso 55 daga cikin 100 a cikin shekarunsa guda biyu. So wannan kaga abun ayaba ne. Akwai aikin bututun iskar gas wacce gwamnatin baya ta fara dab da za ta tafi.
Bata ƙarasa ba.
Bata ƙarasa ba. Ai kusan ma an dai kaddamar da aikin ne, an dan fara shi na taɓa kalashi, wanda aikin bai taka kara karya ba. Tun da ya shiga ofis ya ci gaba da yin wannan aikin ba ƙaƙƙautawa saboda muhimmancin wannan aikin arewacin Najeriya. Saboda bututun iskar gas ne ake sakawa tun daga jihar Kogi har zuwa jihar Kano. So wannan aikin yana da muhimmanci ga tattalin arzikin arewa. Wannan aikin a yanzu ya kai kusan kaso 83 cikin 100. To kaga kusan za a ce an kusa kammala wannan aiki.
Amma a cikin ayyukan da ka gabatar, ina ga kamar akwai titin Abuja zuwa Kano wanda mutane suke ganin tun zamanin gwamnatin Buhari aikin yana ta tafiya dai amma sai a hankali, wanda ake ganin kamar shugaban ƙasa Tinubu, Bola Ahmed Tinubu da ya zo cikin shekara 2 ya kamata a ce ya gama wannan aikin. Shin kana ganin kafin zaɓe na 2027 wannan aikin zai iya kammaluwa?
Kamar da mu muka je muka ga aikin, mun ga ana yin aikin. Kuma mun ɗauko videos da yawa tun daga wurare da dama da ake yin wannan aikin. So dama aikin da bai kammalu ba, kamar yadda muka yi bincike, kilomita 140 ne. Amma hannu biyu kaga ya zama kilomita 280 kenan. Shine aikin da shi shugaban ƙasa ya zo ya saba.
So kamar yadda na ji dai minista yana ta bayani da sauran, sun samu takaddama da 'yan kwangilan da suke wannan aiki, har sai da suka zo matakin da suka karɓe aikin daga hannunsu, suka ba wasu kamfaninnika suke yin aiki. To muna fata insha Allah aikin zai iya kammaluwa ba tare da jimawa ba, da ka san ni ba ma'aikaci ba ne na hukuma ko kuma na gwamnati.
Ba ɗan kwangila ba ne.
Ba ɗan kwangila ba ne, so ba zan iya cewa ga lokaci kaza ba, amma dai yanayin yadda muka ga suna yin aikin, aiki ana shimfiɗa rodi, amma canza salon yanayin yadda ake aiki, ana zuba kankare da sauransu, kuma ana yin shi kusan sections guda huɗu da muka gani. To muna fata insha Allah za a kammala aikin ba da jimawa ba.
A Malam Nuhu, ga ka jarumi, fitaccen jarumi, ga kuma matashin ɗan siyasa. Shin a halin yanzu wanne ka fi mayar da hankali a kai?
Gaskiya na fi mai da hankali akan harkar siyasa, saboda abin da nake da ra'ayi a yanzu kenan, kuma abin da nake fatar in ba da gudunmuwa ta kamar yadda nake bayarwa a yanzu ta amfani da media wajen isar da sakonnin fata alheri da kuma fahimtar da mutane abubuwan da ya kamata su fahimta a gwamnatance da kuma zamantakewa da kuma hannunka mai sanda akan zamantakewar rayuwa da sauransu.
Idan muka fahimta, yanzu ka daina harkar fim gaba ɗaya kenan?
Ba na ci na daina ba, amma dai na ɗauki tsawon lokaci ban yi ba. To lokaci ne zai bayyanar da haka ko akasin haka. So amma dai a halin yanzu na mai da hankali na kwarai-kwarai da gaske akan abin da ya shafi gudunmuwar da zan iya bawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, saboda akwai rashin fahimta da dama da ake yi masa a gwamnatinsa, wanda zaka ga a ɓangaren arewacin Najeriya ana yin korafin cewar ba abin da yake yi. To ni kuma na riga na san abubuwa da dama waɗanda yake yi, so na mai da hankali na wurin in ga yacce zan isar da waɗannan ayyukan ga al'ummar mu ta arewa ta su fahimci cewar eh, ana yi din, ba wai kuma dan ana yi din ne ba za a nemi ƙari ba, a'a, mu nemi ƙari.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta, idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.